Kotun ɗa'ar ma'aikata wato ta Najeriya ta wanke mai shari'a Walter wato ta yanke wa mai shari'a Walter Onnoghen hukunci bayan karar da gwamnatin Najeriya ta shigar na zarginsa da kin bayyana kadarorinsa. Kotun ta tsige shi daga mukaminsa kuma ta saka masa takunkumin hana shi riƙe mukamin gwamnati na shekaru 10 tare da ƙwace kuɗaɗen da ake asusun ajiyarsa na banki. A kwanakin baya ne gwamnatin ƙasar ta buƙaci Walter Onnoghen da ya dakatar da aikinsa na alkalin alkalai kan zargin da ya shafi ƙin bayyana kadarorin da ya mallaka. Daga bisani kuma ta gurfanar da shi gaban kotun ɗa'ar ma'aikata. Sai dai Onnoghen ɗin ya ɗaukaka ƙara inda ya ƙalubalanci dakatarwar da aka yi masa a kotu. Sai dai kotun ta yi watsi da ƙararsa daga baya. To masana shari'a sun fara tofa albarkacin bakin su akan hukuncin da kotun ɗa'ar ma'aikata ta yanke wa tsohon babban wato jojin na Najeriya. Barista Audu Bulama Bukarti lauya ne kuma mai karatun digirin digirgir a nan London. Ya kuma yi BBC ƙarin bayani akan abin da hukuncin kotun ɗa'ar ma'aikatan ke nufi.
Abubuwa biyu da za su iya faruwa shine a ɓangaren ita gwamnati za ta iya, wato idan tana da hujjoji cewa wannan kuɗaɗe da aka kama shi da su na haram ne, to za ta iya kai sabon ƙara, domin abin da aka yi masa yau kamar ladabtarwa ne. In ka kula, ba a yanke masa hukuncin zaman gidan kurkuku ba, ba kuma yi ba a ci tararsa ko wani abu mai kama da wannan ba. Saboda haka idan kotu tana so ya yi zaman kurkuku, to kuma sai ta yi wato ta kai shi ƙara shari'ar laifi, wannan kuma babban kotun tarayya wadda muke kira Federal High Court ya kamata a je. Shi kuma a ɓangaren shi, idan bai gamsu da wannan hukunci ba, sashi na 23 na dokar da ta kafa ita wannan hukuma da ta yi hukuncin yau ta ba shi dama cewa zai iya ɗaukaka ƙara zuwa kotun ɗaukaka ƙara, wato Court of Appeal. A taƙaice dai, ɓangaren gwamnati za su iya kai wata sabuwar ƙara ta laifi su nemi a ɗaure shi idan suna da hujja cewa waɗannan kuɗaɗe haramtattu ne, domin wato waɗannan kuɗaɗe ko halattattu ne, tunda bai sanar da su ba, wannan ne laifin da aka kama shi da shi yau. Sannan a ɓangaren shi zai iya ɗaukaka ƙara idan bai gamsu da hukuncin da aka yi ba.
To za ku iya samun wasu bayanai kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbc.com/hausa wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Rahoton nan da aka jima ana dakonsa na Robert Mueller ya nuna cewa shugaban Trump ya yi ƙoƙarin korarsa a lokacin binciken da aka yi na katsalandan ɗin Rasha a harkar zaɓen shugaban ƙasar a shekarar 2016. Attorney General William Barr dai ya ce rahoton Mueller bai sami wata wadatacciyar shaida ba da ke nuna cewa ko shugaba Trump ɗin ya yi ƙoƙarin hana shari'a yin aikinta. Ya ce ko da yake shugaban Amurkan Donald Trump ya fusata game da binciken kutsen ƙasar Rasha a zaɓukan Amurka, amma duk da haka bai ɗauki wani mataki na hana binciken ba.
Federal agents and prosecutors were scrutinized.
Jami'an tsaro na tarayya da masu gabatar da ƙara na sa ido akan halayyarsa kafin da kuma bayan karɓar mulki da ma halayyar na hannun damansa. A lokacin akwai raɗe-raɗi ba ƙaƙƙautawa a kafofin watsa labarai game da alhakin laifin da shugaban yake da shi. To amma tun farko ya ce ba shi da laifi, a gaskiya babu wata alaƙa. Kuma kamar yadda rahoton lauyan na musamman ya yarda, akwai gagarumar shaida da ke nuna cewar shugaban ya ji takaici da kuma baƙin ciki sakamakon amannar da ya yi cewar binciken wanda abokan adawarsa suka haddasa, sannan kuma haramtattun tsegunta bayanai suka ƙara zuzutawa, na yin zagon ƙasa ga shugabancinsa.
To kwamitin shari'a na Majalisar Dokokin Amurka ka iya buƙatar Robert Mueller da kuma William Barr su ba da shaida. David wato Katanis babban marubucin harkokin siyasa Amurka ne.
Will obviously have different opinions between.
Babu shakka za mu iya kasancewa da ra'ayoyi da suka saba wa juna tsakanin shugabannin jam'iyyar Democrat da tuni suke neman Mueller da ya ba da shaida da kuma shugabannin Republican da ke cewa mu manta komai. Dole mu manta da komai a halin yanzu, mu koma kan batutuwa. Mu gama da wannan batu. Bana jin batun zai wuce. Mun kasance da wannan tsawon shekara 2, kuma ina jin za mu ci gaba da kasancewa da shi zuwa wasu ƙarin 'yan watanni. Zan iya cewa akwai kasadar siyasa ga 'yan Democrat su ci gaba da wannan batu da yawa zuwa gaba. Akwai ra'ayoyin jama'a da ke nuna Amurkawa na son baiwa batun baya. Suna cewar ya kamata majalisar dokoki ta tinkari wasu batutuwa maimakon rahoton na Mueller.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Jagoran adawar Masar ya buƙaci jama'a da su kada wato su kada ƙuri'ar ƙin amincewa a wata ƙuri'ar raba gardama da za a gudanar a kan sauye-sauyen kundin tsarin mulki da zai sa shugaba Abdul Fattah al-Sisi Ci gaba da mulki har zuwa shekarar 2030. Khalid Dawun ya faɗa BBC cewa amincewa da gyare-gyaren zai kawo ƙarshen fatan miliyoyin 'yan ƙasar game da musayar iko. Mutane sama da 200 ne aka kashe a makonni biyun da aka kwashe ana artabu a Tripoli, babban birnin ƙasar Libya, kamar yadda alƙalaman Hukumar Lafiya ta Duniya suka nuna. Mafi yawancinsu dai mayaƙa ne, amma fararen hula 18 ma sun mutu. 'Yan bindigar da ke biyayya ga gwamnatin da Majalisar Ɗinkin Duniya take mara baya na fafatawa da dakarun da ke yi wa kwamandan sojoji biyayya. Wato dubban ɗaruruwan mutane sun taru a Khartoum a ɗaya daga cikin zanga-zanga mafi girma ya zuwa yanzu, domin tilastawa majalisar sojojin ƙasar da ke mulki amincewa da buƙatun kafa wata gwamnatin da farar hula za ta jagoranta. Masu zanga-zangar na kira da a gurfanar da tsoffin shugabannin ƙasar akan laifukan da suka aikata. Ga Jabir Mustapha Samba da ƙarin bayani.
Tuni dai sauyi ya zo wa Sudan, amma ba za ka tsammaci hakan akan titunan Khartoum ba. A wani wuri inda ake tunkarar bore tare da musgunawa da azabtarwa, waɗannan mutane sun yi kasada a rayuwarsu na kafewar da suka yi. Yanzu suka ce ba za su daina ba har sai sun samu abin da suke so, kuma akwai dogon jerin bukatu. Dukkanin waɗannan masu zanga-zangar su uku, jami'an tsaro sun ɗauke su daga gida da daddare, an kuma tsare su har tsawon watanni a wani mummunan yanayi. Abdullahi na da shekaru 21 ne kawai, kuma ɗalibi ne mai nazarin kwamfuta. Ya bayyana cewar an tilasta masa yin gwale-gwale a duk tsawon dare tare da azabtarwa da sandar wutar lantarki. Ya kuma ga an yi wa wasu matasa irin haka. Marwa malamar sakandare ce, tana da shekaru 32, an tsare ta tsawon makonni. Ta ce ba a cimma bukatu kamar na tsare tsofaffin shugabanni ba, sojoji sun yi alkawari, to amma babu abin da aka yi kawo yanzu, magana ce kawai ta fatar baki. Zanga-zangar ta soma ne game da farashin biredi da sauran kayan masarufi. Akwai ɓacin rai game da hauhawar farashin kayayyaki wadda ta rikide zuwa wata ƙungiyar adawa da shugaban ƙasa wanda ya kwashe shekaru 30 yana mulki da ma kuma mulkin nasa. An dai yi juyin mulki da sauyin shugabanci da kore-kore da garan bawul ga jami'ai. Amma duk da haka dubban masu zanga-zangar sun ci gaba da kasancewa kan titunan Khartoum. Ba su amince da janar-janar da headquarters su ba. Sun ɗauka jujjuya tsaffin jami'ai ne kawai, kuma ba za su gusa ba har sai sun ga abin da suke ji zai samar da sauyi na zahiri a wannan ƙasa.